Wani bawan Allah ne yana da mata guda uku, kuma Ubangiji ta'ala ya arzuta shi ‘ya'ya da su har kusan ‘ya'ya 30. To daga baya kuma sai ya saki guda biyu cikin uku, sai ya auro wata yarinya matashiya, to sai kuma ya haifi ‘ya'ya uku da ita. Kaga an hada da waɗancan 33 kenan. To sai kuma ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa waɗancan 'ya'yan 30 gaba ɗaya, sai waɗannan 'ya'yan guda uku na amaryarsa kaɗai su kaɗai yake so. Har ma yana yunkurin raba gado tun kafin ya mutu, cewa ko da bayan ya mutu kar waɗancan sauran 'ya'yan su ci gadonsa. Yana kasafin dukiyarsa ta yadda za a kasaftawa kowa. Menene hukuncin haka ɗin cikin addinin musulunci? Wato na farko dai, wanda duk Allah ya bashi 'ya'ya, wajibi ne ya adalci a tsakanin 'ya'yansa ba tare da bambanta tsakanin mace ko namiji ba. Duk ɗa ɗa ne, kuma baka san wanne ne zai fi maka amfani ba, ko a duniya ko a lahira. Ubangiji ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san cikin ƴaƴanku wanne ne zai fi muku amfani ba, wala Allah namiji ko mace. Saboda rashin sanin wanne ne zai maka amfani, wanne ne ba zai maka ba, shi yasa Allah ya tilasta ka yi mu'amala da su bisa ga adalci, daidai wa daida, tsakanin mace da namiji, tsakanin 'ya'yan wance da 'ya'yan wance, ba tare da bambanta su ba. Mutumin da duk ya fifita wani dan akan wani, to hukuncinsa ya zama azzalimi, kuma Allah zai kama shi da wannan zaluncin a ranar tashin kiyama. Abu na biyu kuma, maganar cewa 'ya'yansa ba za su ci gadonsa ba sai wani adadi da ya ware. Shi gado baya da iko a kai. Na farko dai, mutum baya da ikon raba gadonsa yana da rai, domin shi kansa al'ir yana daga cikin wato sharaɗin cin gado. Wato na farko ya kasance wanda za a gada ya mutu. Na biyu, rayuwar mai cin gadon bayan mutuwar wanda za a gada ko da daidai kiftawar ido ne. Na uku, ya kasance akwai dukiyar da za a ci gadon ta din. Na huɗu kuma, a gane ta wace ɓangare za a ci gadon, ta wace fuska ne cin gadon zai kasance. Na biyar, ya kasance ba a samu wani mane min mawani ul ba. Waɗannan ababai dole sai an same su gado ya tabbata. Da haƙuƙu wafatul mawrus, tabbatuwar cewa wanda za a ci gadon sa ya mutu. Mutumin da yake da rai kenan ba a cin gadon sa. Sannan kuma ta haƙuƙu hayatil warisi ba'dahu walau lahza, tabbatuwar mai cin gadon yayi numfashi bayan mutuwar wanda zai gada, ko da bayan sa ne da kiftawar ido. Abin nufi, mutum da yake da ya'ya biyar, sai aka yi haɗarin mota. Lokacin da aka yi haɗarin mota, kwaf ɗaya shi mai gidan ya mutu, kuma yana tare da 'ya'yan guda biyar cikin mota. Sai aka je aka ɗauko su, waɗansu sun ji rauni, waɗansu mummuna, waɗansu kaɗan. Akan hanyar zuwa asibiti sai wani ya mutu. Bayan an je asibiti kuma sai ɗaya ya ƙara mutuwa, sai ya kasance saura uku. To idan aka tashi raba gadon wannan mamaci, shi mai gidan, za a raba ne ga dukkan 'ya'yan guda biyar, sai kowa ya samu, tunda sun rayu bayansa, duk da cewa sun bi shi bayan mutuwarsa. Ko da da minti ɗaya ne mutum ya rayu bayan mutuwar wani, to sai an ba shi gado. Sai an ware an ce wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne. Bayan an gama kasafin sai a zo, to shi wannan nan da aka ware masa nashi da wani da aka ware su kuma su waye masu cin gadon? Sai a ware, sai a bayar ga waɗanda za su ci gadon su bayan su. Wato dai kenan kaga tabbatuwar mutuwar wanda za a gada da tabbatuwar rayuwar mai cin gadon a bayansa ko da lahaza shine abin da zai tabbatar da gado. Idan mutum yana raye ba halin ya zo ya raba gadon gidansa, yayi wa Allah shigege ne yake. Wannan kanshi munan ladabi ne ga Allah. Kana da rai ka zo kana wai kasafin wai wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Kafin ka ce a bashi, Allah ya ce a bashi, amma bayan ka mutu. Tunda ya saukar da ayi yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzal unsayin, ta yi bayanin rabon kowa da abin da ya kamata a ba kowa. Ko manzo Allah ke cewa inna Allah a'ta kulli zi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Dukkan wani mai cin gado Allah ya riga ya shata masa rabon shi da kasan shi da za a bashi. Saboda haka ga mutum ba zai zo yawa Allah ganganci ba, kana da rai ka zo kana kasafi. Dan haka dai wannan magidanci muna tsoratar da shi cewa ji tsoron ubangijinsa, ya sani cewa abin da yayi ɗin nan zalunci ne, ba kuma daidai ba ne, kuma ba ya da yanci ƙarƙashin doka ta addinin musulunci ya kasance ya hana waɗansu cin gado cikin 'ya'yansa. Shari'a ce za ta hana su cin gado idan sun yi wani abu, kamar a ce ɗaya daga cikinsu ba musulmi ba ne, kaga ba zai ci gado ba. Ko a ce ɗaya daga cikinsu shi ya kashe uba dan ya ci gadon uban, kaga ba zai ci gado ba. Ko wani dalili cikin dalilai waɗanda suke sanannu a wajen malamai. Dan saboda haka uba da yi irin wannan hukunci na ganganci, Kamata ya idan an ji shi, idan jama'a sun ji shi, su je su yi masa wazi, idan ya ki ji su kai shi kotu ta addinin musulunci. Kuma ya kamata alkali ya ladabtar da shi idan an kai shi kotun addinin musulunci, don wannan rashin kyautawa ne. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Wani bawan Allah ne yana da mata guda uku, kuma Ubangiji ta'ala ya arzuta shi ‘ya'ya da su har kusan ‘ya'ya 30. To daga baya kuma sai ya saki guda biyu cikin uku, sai ya auro wata yarinya matashiya, to sai kuma ya haifi ‘ya'ya uku da ita. Kaga an hada da waɗancan 33 kenan. To sai kuma ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa waɗancan ‘ya'yan 30 gaba ɗaya, sai waɗannan ‘ya'yan guda uku na amaryarsa kaɗai su kaɗai yake so. Har ma yana yunkurin raba gado tun kafin ya mutu, cewa ko da bayan ya mutu kar waɗancan sauran 'ya'yan su ci gadonsa. Yana kasafin dukiyarsa ta yadda za a kasautawa kowa. Menene hukuncin haka ɗin cikin addinin musulunci? Wato na farko dai, wanda duk Allah ya bashi 'ya'ya, wajibi ne ya adalci a tsakanin 'ya'yansa ba tare da bambanta tsakanin mace ko namiji ba. Duk ɗa ɗa ne, kuma baka san wanne ne zai fi maka amfani ba, ko a duniya ko a lahira. Ubangiji ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san cikin ƴaƴanku wanne ne zai fi muku amfani ba, wala Allah namiji ko mace. Saboda rashin sanin wanne ne zai maka amfani wanne ne ba zai maka ba, shi yasa Allah ya tilasta ka yi mu'amala da su bisa ga adalci, daidai wa daida, tsakanin mace da namiji, tsakanin ƴaƴan wance da ƴaƴan wance, ba tare da bambanta su ba. Mutumin da duk ya fifita wani dan akan wani, to hukuncinsa ya zama azzalimi, kuma Allah zai kama shi da wannan zaluncin a ranar tashin kiyama. Abu na biyu kuma, maganar cewa ƴaƴansa ba za su ci gadonsa ba sai wani adadi da ya ware. Shi gado baya da iko a kai. Na farko dai mutum baya da ikon raba gadonsa yana da rai, domin shi kansa al'ir yana daga cikin wato sharaɗin cin gado. Wato na farko ya kasance wanda za a gada ya mutu. Na biyu, rayuwar mai cin gadon bayan mutuwar wanda za a gada ko da daidai kiftawar ido ne. Na uku, ya kasance akwai dukiyar da za a ci gadon ta din. Na huɗu kuma, a gane ta wace ɓangare za a ci gadon, ta wace fuska ne cin gadon zai kasance. Na biyar, ya kasance ba a samu wani mane min mawani ul irth ba. Waɗannan ababai dole sai an same su gado ya tabbata. Ta haƙuƙu wafatul mawrus, tabbatuwar cewa wanda za a ci gadon sa ya mutu. Mutumin da yake da rai kenan ba a cin gadon sa. Sannan kuma ta haƙuƙu hayatil warisi ba'dahu walau lahza, tabbatuwar mai cin gadon yayi numfashi bayan mutuwar wanda zai gada ko da bayan sa ne da kiftawar ido. Abin nufi, mutum da yake da ya'ya biyar, sai aka yi haɗarin mota. Lokacin da aka yi haɗarin mota, kwaf ɗaya shi mai gidan ya mutu, kuma yana tare da 'ya'yan guda biyar cikin mota. Sai aka je aka ɗauko su, waɗansu sun ji rauni, waɗansu mummuna, waɗansu kaɗan. Akan hanyar zuwa asibiti sai wani ya mutu. Bayan an je asibiti kuma sai ɗaya ya ƙara mutuwa, sai ya kasance saura uku. To idan aka tashi raba gadon wannan mamaci, shi mai gidan, za a raba ne ga dukkan 'ya'yan guda biyar, sai kowa ya samu, tunda sun rayu bayansa, duk da cewa sun bi shi bayan mutuwarsa. Ko da da minti ɗaya ne mutum ya rayu bayan mutuwar wani, to sai an ba shi gado. Sai an ware an ce wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne. Bayan an gama kasafin sai a zo, to shi wannan nan da aka ware masa nashi da wane da aka ware su kuma su waye masu cin gadon, sai a ware, sai a bayar ga waɗanda za su ci gadon su bayan su. Wato dai kenan kaga tabbatuwar mutuwar wanda za a gada da tabbatuwar rayuwar mai cin gadon a bayansa ko da lahaza shine abin da zai tabbatar da gado. Idan mutum yana raye ba halin ya zo ya raba gadon gidansa, yayi wa Allah shigege ne yake. Wannan kanshi munan ladabi ne ga Allah. Kana da rai ka zo kana wai kasafin wai wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Kafin ka ce a bashi, Allah ya ce a bashi, amma bayan ka mutu. Tunda ya saukar da ayi yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzal unsayin, ta yi bayanin rabon kowa da abin da ya kamata a ba kowa. Ko manzo Allah ke cewa inna Allah a'ta kulli zi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Dukkan wani mai cin gado Allah ya riga ya shata masa rabon shi da kasan shi da za a bashi. Saboda haka kaga mutum ba zai zo yawa Allah ganganci ba, kana da rai ka zo kana kasafi. Dan haka dai wannan magidanci muna tsoratar da shi cewa ji tsoron ubangijinsa, ya sani cewa abin da yi ɗin nan zalunci ne, ba kuma daidai ba ne, kuma ba ya da yanci ƙarƙashin doka ta addinin musulunci Ya kasance ya hana waɗansu cin gado cikin 'ya'yansa. Shari'a ce za ta hana su cin gado idan sun yi wani abu, kamar a ce ɗaya daga cikinsu ba musulmi ba ne, kaga ba zai ci gado ba. Ko a ce ɗaya daga cikinsu shi ya kashe uba dan ya ci gadon uban, kaga ba zai ci gado ba. Ko wani dalili cikin dalilai waɗanda suke sanannu a wajen malamai. Dan saboda haka uba da yi irin wannan hukunci na ganganci, kamata ya idan an ji shi, idan jama'a sun ji shi, su je su yi masa wazi, idan ya ki ji su kai shi kotu ta addinin musulunci. Kuma ya kamata alkali ya ladabtar da shi idan an kai shi kotun addinin musulunci, dan wannan rashin kyautawa ne. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu.